Na farko, ita International Ombuds Expo wato wani exhibition ne, kamar wani gwaji, wani nuni ne aka yi na duniya a Abuja, wanda ya yi showcasing, kamar ya fito da abubuwan da ma'aikatu da hukumomi da ƙungiyoyi masu sasanta al'umma suke yi a duniya gaba ɗaya. So a nan Najeriya za ka iya ɗaukar Public Complaints Commission ta ƙasa, ita ce ombudsman ta Najeriya gaba ɗaya. Jihohi 36 nan suna da gwamnatocinsu masu cin gashin kansu. To a jihohi nan 36, bisa yadda wannan taron ya nuna, mu kaɗai ne muka yi fice muke da hukuma irin wannan. Mu kuma hukumar mu ta haɗar da anti-corruption da public complaints. A wannan expo din, ICPC sun je, EFCC sun je, National Human Rights Commission sun je, Public Complaints Commission ta ƙasa su suka shirya ma, da su aka haɗa, aka yi haɗin gwiwa aka shirya. Alhamdulillahi, mun je mun showcasing din abubuwan da wannan hukumar ta samu na nasarori. Mun samu nasara akalla wajen fito da abubuwan da muka yi, kuma na ji daɗi wasu daga cikin abubuwan da muka yi. Bayan na yi jawabi, shi kansa sanata da yake kula da harkokin, sanata ne daga Ondo, Sanata Ayo, shi Patrick Ayo sunan shi, shi ne wanda yake ba da misalai da irin abubuwan da muka yi anti-corruption a Kano. Akwai kwamiti da aka kafa na yaran da aka sace. Na baro, na to da gaggawa, na zo na samu wannan taron. To bayan na to ma, ya ci gaba da faɗan abubuwan da na faɗa a cikin tarurrukan nan, because mun fito da cases da muka yi, mun fito da case da muka yi wanda kamar misali akwai case da ake na tallafin da ake bayarwa na noman shinkafa. Wannan tallafin da ake bayarwa na noman shinkafa, sai ya zama da cewar wato wasu mutanen sun zo sun yi hijacking wannan. Akalla mun gwamnatin tarayya ta ba da kuɗin da suka kai naira miliyan 10,000, amma yanzu haka ga list nan, kaina nake kira list din, su suke bin bashi, su ake bin bashi, sun karɓi kayan, amma wasu ba su da masaniyan kayan ba. So wasu mutane sun je sun hijacking din abun. Regular dam sun shine kamar muna da dam da muna da Bagaga, Guzu-Guzu, Fada da Challawa Gorge shine babba, muna da Tiga. Idan ka ɗauko waɗannan da madaman yau, matsalar shinkafa da ake yi kawai, wannan miliyan 10,000 a ce an saka ta a cikin wannan tsarin, an yi abin da ake so a yi, ina tabbatar maka da cewar shinkafa ma maimakon ta yi sama, ƙasa za ta yi, because za a iya noma. Mai talan misali suke da shi wanda ba mu da shi? A abin da suke da shi wanda ba mu da shi shine prudency da accountability. Amma muna da ƙasa, suna da ƙasa, muna da iri, suna da iri, muna da ruwa, suna da ruwa, za mu iya noman damuna da rani. To me zai hana mu yi mu samu nasara? Daga ta kawo gyara a cikin wannan tsarin. Kuma wallahi duk wanda ya tsaya a gaban mu, za mu tsaya mu ma a gaban shi. Wannan shi ne.